من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 288 a karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin babul fara'idi, babin da ke bayani akan kaɗan daga cikin matsaloli na rabon gado. A yau za mu karanta hadisi na 6 zuwa na 8 insha Allah. Shi wannan darasi yana ɗauke da bayani akan rabon gado na ma'abota zumunci, wato rabon gado ta sashin zumunci, inda shi ake kira, su ne ake kira zawil arham. Malamai suna kasa masu rabo a gado kashi uku, kamar yadda muka yi bayani a baya. Akwai ashabul fara'id, su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana rabo da suke samu a cikin Alkur'ani, ashabul fara'id. Mataki na farko, wajibi ne musulmi ya san waɗannan ashabul fara'id. Na biyu su ne al'asabatu. Bayani akan al'asaba shine mafi yawa ta sashen ilimin gado. Idan mutum ya laƙanci abin da ya shafi bayani da ya shafi al'asaba, to zai samu sauƙi ta wajen fahimta rabon gado. To sai na uku su ne mirasu zawil arham, gado da ya shafi ma'abota zumunci, wanda shine karatunmu na yau zai yi magana a kai kaɗan insha Allah. Domin samun cikakken ilimi game da al'amarin da ya shafi gado, dole ne sai mutum ya sa littafinsa a gaba. Shi yasa wasu malamai gaba ɗaya ma ba su sanya wato sashi na rabon gado a littafan fiƙihunsu, saboda yana da wahalan ganewa. A kitabu ta'rifat na al-Imam al-Jurjani, shafi na 108, ya ce asali idan aka ce zawil arham fi luga bi ma'ana zawil qaraba mutlaqan, dangi gaba ɗaya su ake kira zawil arham. Idan aka ce zawil arham ana nufin dangi, danginka gaba ɗayansu. Amma ta sashin shari'a, ta sashin abin da ya shafi rabon gado, idan aka ce zawil arham ana nufin kullu qaribin laysa bi dhi sahamin wala asaba. Wani ne dan uwanka makusancinka, amma baya cikin zawil, wato ashabul furud, sannan kuma baya cikin al'asaba. Idan baya cikin ashabul furud, waɗanda Allah ya bayyana cewa za su samu rabon gado, sai aka duba aka samu baya cikin al'asaba. Al'asaba su ne Mazaje waɗanda suke kusanci da kai, waɗanda babu mace a tsakaninku, wanda mun yi magana a kansu. To duk wani ɗan uwanka wanda baya cikin ashabul furud, baya cikin al'asaba, to malamai suna aje shi a zawil arham, wato wanda zumunci ne ya haɗa ku. Wannan matsala ta zawil arham matsala ce da ta samu saɓani a tsakanin magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa wannan saɓani ya dinga saukowa har zuwa yanzu game da fahimtar asalin hukunci game da zawil arham, shin suna da gado ko ba su da shi. Ga mazhaba ta al-Imamu Malik, kamar yadda ya zo cikin Kitabul Kafi fi fiqhi ahlil Madina, littafin Ibnu Abdul Barri, Allah ya mishi rahama, yana shafi na 561, ya yi babi musamman man la yarithu min zawil arhami inda Malikin wa ahlil Hijaz. Mutanen da ba sa samun rabo a gado su ne zawil arham. Ga al'imamu Malik, shi bai yadda cewa wanda zumunci ne haɗa ku kawai, zumunci kaɗai ya haɗa ku, wannan ba shi da gado. Kuma ya ƙirga su wajen mutane 16 ne daga cikin 'yan uwanka. Amma akasarin waɗannan da ka samu mace take haɗa ku, wato dangantakan da ke tsakaninku ta sashin mace ne. Don haka a gefen masaba ta al'imamu Malik, zawil arhami ba sa cikin magada gaba ɗaya. Da farko akwai aljaddu, Abul abi, Abul ummi, baban mahaifiyarka, baban mahaifiyarka wanda ya haifi gyatumarka, shine Abul ummi. Al'imamu Malik ya ce yana cikin zawil arham saboda gefen mace ya haɗa ka da shi, ba gefen namiji ba. Wanda muka yi magana a kan kaka namiji, wannan yana gefen mahaifi ne. Amma idan aka ce mahaifin mahaifiyarka, wannan ya ta gefen mace, wannan zumunci ya haɗa ku. Gefen al'imamu Malik baya samun gado. Mutum na biyu, aljaddatu, ita ce kaka mace. Kaga ita ma mace ce, saboda haka zumunci ya haɗa ku. Ummu abil abi, mahaifiyar baban babanka, kaga mahaifiya ce, saboda haka mace ce ta haɗa ku. Na uku, aljaddatu ummu abil ummi, kakanka wanda ta haifi mahaifiyarka, da kakanka wacce ta haifi babanka, da wacce ta haifi mahaifiyarka, da waɗanda suna cikin zawil arham. Na huɗu, waladul ikhwa wal akhawati lil ummi. Idan kana da wa ko kana da ƙani, yaran wannan wan naka ko ƙanin naka ko yarka mace ko wato ko ƙanwarka, waɗanda kuka haɗa uwa, waɗannan gaba ɗayan suna cikin zawil arham. Na biyar, alkhalu, kawunka, shi ma baya cikin masu gado saboda zumunci ya haɗa ku, wato akwai mace a tsakaninka da shi. Wa auladuhu, haka nan ‘ya'yan kawunka su ma ba sa cikin masu gado. Wal khalatu, da innarka, innarka ita ce kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka. Wa auladuha, da ‘ya'yanta, su ma ‘ya'yanta ba sa cikin masu gado. Wal ammu lil ummi wa auladihi, baffanka ta sashin mahaifiya wanda suka haɗa iyaye da mahaifiyarka da ‘ya'yansa duk ba sa cikin masu gado. Wal amatu, haka idan aka ce babarka, kamar kanwar mahaifinka da yar mahaifinka, ita ce al'amatu, ita ma babu gado a tsakaninka da ita. Wa auladuha, da ‘ya'yanta. Na 13, wa waladul banati, idan kana da ‘ya mace, ka haifi ‘ya mace, yaran da ta haifa duka la yarithuna shay'an zukuran kanu aw inasan. Idan kana da ‘ya mace, ‘yarka mace ta yi aure ta haihu, yaran da ta haifa babu gado tsakaninka da su, maza ne ko mata duk ɗaya ne, suna cikin zawil arham. Na 14, wa waladul akhawati min jami'il jihati, yan uwanka gaba ɗaya ta kowane gefe, ko dai shaƙiƙi ko li abi ko li ummi, duk ‘ya'yansu waɗannan ana sa su cikin zawil arham. Sannan banatul akhawati, haka nan ‘yan uwanka ta gefen mata, Da banatul umuma, yaran baffanninka, duk suna ciki. Saboda ka waɗannan al'imamu Malik ya ƙirga su gaba ɗaya, sanya su a cikin zawil arham, wato ma'abuta zumunci, ba sa cikin ashabul furud, sannan kuma ba sa cikin al'asaba. Waɗannan su ake kira zawil arham. A fahimta ta al'imamu Malik, waɗannan ba sa cikin waɗanda ake sa su wato a cikin waɗanda suke samun gado gaba ɗaya. To ya kawo hadisai guda uku waɗanda suka shafi gadon zawil arham. Mu karanta na farko. Wa an Abdullahi bin Buraidata, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Buraida, ya ce an Ibn Buraida. Ibn Buraida shine Abdullahi bin Buraida. An abihi, ya karɓo hadisin daga mahaifinsa. Mahaifinsa sahabi ne, shine Buraidatu bin al-Husaybi al-Aslami, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Buraida, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ala lil jaddati sudusa. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka ma kaka mace, kaka mace tana samun kashi 1 cikin 6 na rabon gado. Amma ga ka'ida, ka'idar ita ce iza lam yakun dunaha ummun, idan ya kasance mahaifiyar mamaci ba ta da rai. So ashe kenan kaga kakanka mace tana cikin zawil arhami, domin inda mahaifiyarka tana da rai, kakar ba za ta samu gado ba gaba ɗaya. Wannan dalilin yasa al-Imam Malik yake sanya kakarka mace ba namiji ba. Mun riga mun yi magana akan kaka namiji wanda yana kasancewa cikin al'asaba. Don haka sharaɗin samun gadon kakanka mace idan mahaifiyarka ba ta dare. Rawahu Abu Dawud, al-Imamu Abu Dawud ya rawaito, yana babi musamman da al-Imamu Abu Dawud yayi, sunansa babun fil jaddati, babi game da bayanin rabon gadon kaka mace. Wan Nasa'i, haka na al-Imamu Nasa'i ya rawaito shi, yana a Sunan Kubra, hadisi na 6338. Hadisin nan yana Sunanu Dara Qutni da kuma a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi da Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Yace wa sahahahu Ibn Khuzaima, kuma Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi, wa Ibn al-Jarud, da Ibn al-Jarudi shine al-Imam Abu Muhammad Abdullah bin Ali ibn al-Jarud an-Naisaburi, littafinsa shine al-Muntaqa fi Sunan, shine hadisin 960 a littafinsa. Ya ce wannan hadisin ya inganta. Ya ce wa qawwahu Ibnu Adiyyi, kuma Ibnu Adiyyi ya ƙarfafa wannan hadisin, ya nuna cewa isnadin hadisin yana da kyau. Ibnu Adiyyi shine al-Imam Abdullah ibn Adi al-Jurjani, wanda yake da al-Kamilu fi du'afa'ir rijal, shine tarjama ta 4637. Ibnu Adiyyi a littafin Al-Kamil game da wannan hadisin ya ce wali Abil Munibi, wanda ya rawaito hadisin nan daga Abdullahi bin Buraida, ana kiransa Abul Munibi, shine Ubaidullah bin Abdullahi al-Ataki an Abdullah bin Buraida. To shi wannan an samu kace na ce game da shi, amma Ibnu Adi ya ce haza ahadis lihaza ahadithun gairu ma zukirat. Ya akwai hadisai da ya ruwaito banda waɗanda aka ambata, shine yake cewa wa huwa indi la ba'sa bihi, wannan hadisin babu laifi game da shi. Wannan ita ce kalmar Ibnu Adi, shi yasa Ibnu Hajar ya ce wa qawwahu, Ibnu Adi ya ƙarfafa wannan hadisi. Haka nan Ibnu Hajar a littafin At-Talkhisul Habir ya yi magana kan wannan hadisin da muka karanta, shine hadisi na 397. Ya ce hadisin Abdullahi bin Buraida fi isnadihi Ubaidullah al-Ataki, cikin isnadin hadisin akwai Ubaidullah al-Ataki mukhtalafun fihi. Malaman hadisi sun yi saɓani game da hadisai da shi ya ruwaito. Akwai malaman da suke watsi da hadisin shi, amma akwai malaman da suke karɓa. Shine ya ce daga cikin waɗanda suke karɓan hadisin akwai masana da aka yi, ya ƙirga su a nan.
A nan Bulugul Maram ya ce Ibn Khuzaima ya inganta hadisin, Ibn al-Jarud ya inganta hadisin, Ibn Adi ya ƙarfafa isnadin shi. A littafin at-Talkhisul Habir ya ce wa sahahahu Ibn Sakan. Ibn Sakan ya inganta wannan hadisin. Ibn Sakan shine al-Imam Sa'id bin Uthman al-Misri, wanda ya rasu a hijira ta 353, shi ma yana cikin malaman hadisi. To lallai zaka gani a tarihin malaman hadisi akwai waɗanda suke ganin hadisin nan yana da rauni, akwai kuma malamai masana hadisi da yawa waɗanda sun inganta shi. Shi yasa Ibnu Hajar ya kawo shi a nan. Hadisin yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3895, da kuma da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 541. To abin da hadisin yake mana ishara da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi bayanin rabo na kaka mace. Mutum ne ya rasu bai bar wasu magada ba sai kakansa mace, shin za ta samu gado ko ba za ta samu ba? Wanda shine abin da hadisin Buraida yake karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da kashi 1 cikin 6 na dukiyar da wannan mamaci ya bari, kakansa mace. To ga hadisin ya kawo mana shi, kuma ya nuna cewa akwai malamai da yawa waɗanda suka inganta shi a tarihi. So ko da a ce hadisin yana da rauni, malamai suna dogara da cewa sahabbai sun yi aiki da abin da ya zo cikin wannan hadisin, ko da shi isnadin wannan hadisin yana da rauni. Saboda an samu hadisai, labarai da aka samu daga Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Waɗannan labarai da aka samu za ka samu a Kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazak, da kuma Sunan Sa'id ibn Mansur, da Sunan Dara Qutni, da Asunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, hatta littafin al-Imam Malik shi ma ya kawo hadisin. Misali a littafin Muwatta, hadisi na 1098, hadisin da al-Imam Malik ya rawaito an Ibn Shihab an Usman bin Ishaq bin Kharasha an Qabisa bin Zu'aib annahu qala. Qabisa bin Zu'aib ya ba da labari, ya ce zamanin Sayyiduna Abubakar yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Ja'atil jaddatu ila Abi Bakrin Siddiqi, sai ga wata kaka ta zo ga Sayyiduna Abubakar. Tas'aluhu mirasaha, tana tambayan Sayyiduna Abubakar game da gado, gadon jikanta. Faƙala laha Abubakar, Sayyiduna Abubakar sai ya ce mata, malaki fi kitabillahi shay'un, a littafin Allah baki da wani rabo. Domin in ka dubi Alƙur'ani babu inda Allah ya fitar da rabo na kaka mace ƙarara. Kakanka mace ga rabanta a cikin Alƙur'ani, shi yasa ake sa ta a cikin zawil arham, tana cikin wato waɗanda zumunci ya haɗa ku. Sayyidina Abubakar ya ce a littafin Allah baki da komi. Wa ma alimtu laki fi sunnati rasulillahi shay'an, kuma ni iya sani na a sunnar Manzon Allah ma baki da komi. Alƙur'ani bai bayyana rabo da zaki samu ba, sunnar Manzon Allah bata zo da bayani ga abin da zaki samu wato a bayan mutuwar jikanki ba. Yana gaya ma ita wannan kakar, sai ce mata farji'i, saboda haka ki koma gida, hatta as'alan nasa, sai na tambaye mutane. Tunda idan shi bai sani ba, babu mamaki wani sahabi yana da ilimi. Tana yiwuwa lokacin da an taɓa samun irin wannan munasaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan rabon ita kaka mace, amma shi sai na Abubakar bai sani ba. So sai ita wannan kakar ta koma gida, fasa'alan nasa, sai na Abubakar sai ya tambayi mutane, sahabban Annabi. Ya kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ga wata mace ta zo tana neman rabon jikanta, kaka ce mace. Ni kuma a sani na dai a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya bayani rabo na kaka mace, kuma a sunnar Manzon Allah ma ban sani ba, ko da akwai wanda ya sani a cikin ku. Al-Mughira bin Shu'ba sai ya ce, hadartu Rasulallah. Al-Mughira bin Shu'ba ya ce na halarci majalisin manzon Allah.
A'ataha sudusa, manzon Allah ya ba ma kaka mace kashi ɗaya cikin shida na dukiyar mamaci, wato jikanta. A kasa dukiyar jikanta shida, a ba ta kaso ɗaya cikin shida. Shine sai sannan Abubakar ya ce masa, hal ma'aka gairuka, shin akwai wani kuma banda kai wanda ya san haka ɗin? Sai Abubakar yana nema a samu shaidu biyu kenan. Faƙama Muhammad bin Maslama al-Ansari, sai Muhammad bin Maslama ya miƙe. Faƙala mislama ƙala al-Mughira, sai ya faɗi irin abin da al-Mughira bin Shu'ba ya faɗa. Ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin bayani game da rabon mace kaka game da dukiyar jikanta. Manzon Allah ya ce a bata kaso ɗaya cikin shida. To an riga an samu sahabbai mutum biyu, ga al-Mughira bin Shu'ba, ga Muhammad bin Maslama al-Ansari. Fa anfadahu laha Abubakar as-Siddiq. Sai sayyidina Abubakar ya ce to an gama, dama hujja ake nema, ni ban sani ba, amma ga wasu sahabbai sun ba da shaida. Saboda haka sayyidina Abubakar sai ya ce abin da za ki samu a dukiyar jikanki shine kaso ɗaya cikin shida. To bayan haka ya faru, wannan yana cikin littafin Muwaɗɗa. ثم جاءت الجدة الأخرى إلى عمر بن الخطاب تسأله ميراثها. Sai ga wata kakan kuma ta zo, shi wancan mamacin dai kakan, kasan kakanni suna zuwa ta gefen uba da gefen uwa. Sai ga ɗaya gefen kuma sai ga wata kaka ta zo, lokacin kuma sai na Abubakar ya riga ya rasu, sai na Umar shine halifa. Ta zo ta ce to idan tana bukatan gadon jikanta. Faƙala laha, Sayyidina Umar ya ce malaki fi kitabillahi shay'un, baki da komai a littafin Allah. Wa ma kana alqada'u alladhi qudiya bihi illa li ghayriki. Wancan hukunci da kika ji an yi da, to an yi ma wani ne ba ke ba. Wa ma ana bi za'idin fil fara'id shay'an, ni ko ba zan ƙara komai a tsarin rabon gado ba, inji Sayyidina Umar. Walakinahu, illa iyaka abin da za a yi, zalika sudusu, wannan kashi ɗaya cikin shidan shi za ku raba komai yawanku. Kaga kenan kashi ɗaya cikin shida shine ake rabawa kakanni komai yawansu, ba za a ce wannan a bata kashi ɗaya cikin shida, wancan ma a bata kashi ɗaya. Ya ce fa in ijtama'tuma, idan aka samu kaka mace ta gefen uba, kaka mace ta gefen uwa, kaga kenan kakanni biyu sun haɗu. Fa huwa bainakuma, sai a ɗauki kashi ɗaya cikin shida a raba muku. Wa ayyatukuma khallat bihi, idan ku aka samu mamaci ya bar kaka ɗaya ne, fa huwa laha, to wannan kashi ɗaya cikin shidan nata ne ita kaɗai. Idan ya bar biyu, su raba kashi ɗaya cikin shida, ba za a sake ƙara wani kashi ɗaya cikin shida akan rabo na kaka mace, wato game da dukiyar jikanta ba. So kaga wannan ya nuna cewa Sayyidina Abubakar ya yi hukunci wanda ya zo cikin wannan hadisin da muka karanta, ko da shi kansa hadisin yana da rauni, an samu munasaba da ta auku a zamanin Sayyidina Abubakar da kuma zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Akwai riwaya da ta zo har yanzu tana cikin Muwaɗɗa, yana mujallar na biyu shafin 513, an Yahya bin Sa'id an al-Qasim bin Muhammad annahu qala atatil jaddatani ila Abi Bakar Siddiq. Kakanni biyu sun taba zuwa ga Sayyidina Abubakar. Kakanni biyu mata suka zo ga Sayyidina Abubakar. Fa arada an yaj'ala sudusa lillati min qibali al-ummi. Sayyidina Abubakar sai yayi nufin zai ba ma kakan da take ta gefen uwar mamacin maimakon kakan da take gefen uban mamacin, ya nemi ya bata nata wannan kaso ɗaya cikin shida. Sai wani mutum ya ce masa, idan ka ƙi ba ma kaka ta gefen uban to za a yi kuskure, domin in ƙarfi ne tafi wancan ma ƙarfi. Kaka ta gefen uba a ce an hana ta an ba kaka ta gefen uwa. Sannan Abubakar ya ce to tun da kakanni biyu ne suka zo, wannan ta zo ta gefen uba, wancan ta zo ta gefen uwa, faja'ala Abubakar ne sudusa bainahuma. Sayyidina Abubakar sai ya ce ku je ku raba kashi ɗaya cikin shidan. Wannan kaso ɗaya cikin shidan shine dai za a raba musu, irin hukuncin da Sayyidina Umar ya aikata. Kaga wannan ya nuna hukuncin halifofi biyu daga cikin khulafa'ur rashidin, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni duk.
Duk sa'ilin da waɗannan suka hukunta wani al'amari, to mu ɗauka matuƙar wannan hukunci bai saba ma nassi na Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Sannan akwai riwaya ta uku, hadisin Qabisa bin Zu'aibin: ja'at aljaddatu ila Abi Bakarin ba'da Rasulillah. Wata kaka ta taba zuwa ga Sayyidina Abubakar a bayan rasuwar manzon Allah. Da ta zo, faƙala, sai ta ce, inna ibna ibni, ko dai ta ce ɗan ɗana, ko kuma ibna ibnati mata, ko ɗan ɗana ko ɗan ƴata ya rasu, a matsayin ita dai kakan wannan da take neman gadon sa ne. Wa qad ukhbirtu anna li fi kitabillahi haqqan, kuma an gaya min cewa ina da haƙƙi a littafin Allah. Shi yasa na zo wurinka a gaya min me zan samu daga dukiyar jika na. Sai Sayyidina Abubakar ya ce mata, ma ajidu laki fi kitabillahi haqqan, ni ban samu kina da wani haƙƙi a littafin Allah ba. Wa ma sami'tu nabiyya yaqdi laki bi shay'in, ban taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci game da rabon kaka mace daga dukiyan jikanta ba. Sai ce mata, wasu as'alun nasa, amma zan tambayi mutane, saboda haka ki je, in mun gama zan miki bayani. Ya zama kamar wancan riwaya da muka karanta lokacin da ya kira sahabbai tambaye su, Al-Mughira bin Shu'ba ya ce, a ataha Rasulullahi sudusa? Waye zai zama shaida? Muhammad bin Maslama ya tashi, fa shahida. Aka samu mutum biyu, ga Al-Mughira bin Shu'ba, ga Muhammad bin Maslama, sun ba da shaidar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta kaka mace tana samun kashi 1 cikin 6 na dukiyar jikanta. Fa'a'ataha sudusa, sai Sayyidina Abubakar ya ba ta kashi 1 cikin 6 na dukiyar jikanta. To bayan ya faru, sun faja'atin lati tukhalifuha Ummul ummi, ita wannan uwar mahaifi ne ta kawo damuwarta zamanin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce tana da kashi 1 cikin 6. To bayan Sayyidina Abubakar ya rasu, sai ga kuma uwar mahaifiyar mamacin, ita kuma sai ta zo, au ummil abi ila Umar bin al-Khattab, fa a'ataha sudusa. Sayyidina Umar sai ya ba ta kashi 1 cikin 6. Sun maƙala, ya ce, ayyukuma in faradat fa huwa laha. Tun da ku biyu ne, to raba sudusi za ku yi, amma in ɗaya ce, to za a ba ta kashi 1 cikin 6. Wa in ijtama'tuma fa huwa bainakuma. Wanda hadisin isnadinsa ya inganta. Waɗannan labarai, kamar yadda muka ce, sun tabbata daga game da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. Domin haka yasa ake aiki da wannan hadisin, ko da isnadin hadisin Buraida bin al-Husayb yana da rauni, bare ma akwai malaman hadisi da suka ce hadisin nan ya inganta. La shakka idan mutum ya rasu ba shi da magada sai kakarsa mace, to wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma shine hukuncin da Sayyidina Abubakar ya aiki da shi, shine hukuncin da Sayyidina Umar bin al-Khattabi ya aiki da shi. In ka dubi Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, mujallal na 8, shafi na 347, yana cewa hadha hadisun hasanun. Al-Imam al-Baghawi ya ce, wal ilmu alaihi inda ahli ilmi, al'amalu alaihi. Masana suna aiki da wannan hadisi, masana suna aiki da wannan hukunci, wannan ka'ida, anna lil jaddati sudusa, ita kaka mace tana samun kashi 1 cikin 6 na dukiyan jikanta, sawa'un kanat Ummul ummi, ko dai uwar mahaifiya, au ummil abi, ko kuma uwar mahaifi, duk dai kowane gefe abin da za ta samu kenan. Wa idza ijtama'ata, idan sun haɗu, ya zama akwai kaka ta gefen uba, akwai kaka ta gefen uwa, fa dhalika sudusu bainahuma nisfani, sai a raba musu kashi 1 cikin 6 ɗin nan, ba wai za a ba ma kowa kashi 1 cikin 6 ba. Wala miratha li abil ummi wala li kulli jaddatin tudli bihi wala miratha lil jadda ma'al ummi. Amma ka'idar ita ce abinda ya zo cikin hadisin da muka karanta. Abinda ya zo cikin hadisin da muka karanta shine idza lam yakun dunaha ummun. Yaushe ne kaka take samun gado? Idan uwar mamaci ba ta da rai.
Idan uwar mamaci tana da rai, to duk wace kaka mace ba ta samun gado. Kakar da take gefen mahaifin mamaci da kakar da take gefen mahaifiyar mamaci ba za su samu gado ba idan mahaifiyar mamaci tana da rai. Wannan ka'ida ce wanda ya kamata mu sani. Don haka yasa in ka dubi hadisin Abdullahi bin Buraida an abihi Buraida bin al-Husayb anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ala lil jaddati sudusa. Annabi ya sanya kaka mace tana samun kashi 1 cikin 6 na dukiyar jikanta. Me sharaɗin? Iza lam yakun dunaha ummu. Wannan sharaɗi ne idan mahaifiyar mamaci ba ta da rai. Amma idan mahaifiyar mamaci tana da rai, to da kakan mamaci ta gefen mahaifinsa da kakan mamaci ta gefen mahaifiyar duk ba za su yi gado ba. Amma ka lura, shi kuma idan uban yana da rai, idan uba yana da rai, yana hana kaka ta gefen shi ya yi gado, amma ba zai hana kaka ta gefen uwar ta yi gado ba. Amma ita mace tana hana kakannin gaba ɗaya su yi gado. Idan mahaifiya tana da rai, to duk wata kaka mace ga mamaci ba za ta yi gado ba, ta gefen baban shi, ta gefen maman shi, duk ɗaya ne. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, a littafin al-Mughni, a mujallar na 6, shafin 189, Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce ajma'a ahlul ilmi, masana sun yi ijma'i ala anna al-umma tahjubul jaddati min jami'il jihati. Kaga ka'ida kenan. Wato a nan babu ma saɓani, duk malaman sunna sun yi ijma'i, fahimtar su ta zo ɗaya akan cewa ita mahaifiyar mamaci tahjubul jaddati, mahaifiyar mamaci in tana da rai to tana hana duka kakanni mata min jami'il jihati. Idan mahaifiyar mamaci tana da rai, to babu wata kakar mamaci da za ta samu gado, babu ita. Wannan ijma'an shine sai ba da hujja da wannan hadisi da muka karanta, Ibn Qudama, hadisin Abdullahi bin Buraida, wanda yake cewa idza lam yakun dunaha ummun. Hadisin yana Sunan Abi Dawud. Wa hadha yadullu ala annaha la tarithu ma'aha shay'an wa li anna al-jaddata tudli bil ummi. Dalilin rashin uwa kaka take samun gado. Fa saqatat biha, don haka idan akwai uwa, idan akwai mahaifiya, to kaka ta faɗi. Idan aka ce ta faɗi, ba ta samun gado. Ka suqutul jaddi bil abi, kamar misali idan aka ce mamaci yana da ubansa da rai, to kakansa baya magana gado. Uban mamaci yana da rai, ai sai an rasa uba sai kaka ya shigo. Saboda haka tunda mahaifi yana da rai, to kakansa bai samun gado. Ka suqutul jadd bil abi wa ibnul ibni bihi. Idan aka ce kana da jika sannan kana da ɗa, wannan jikan naka ba zai magana gado ba tun da ɗanka yana da rai. Dama a rashin ɗa ne jika yake samun gado. Walil jaddati idza lam takun ummun as-sudusa. Yace kuma malaman sunna sun tabbatar da wannan hukuncin da ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Buraida, wanda shine Sayyidina Abubakar ya hukunci da shi da kuma Sayyidina Umar. Menene kaka take samu? Tana samun kaso 1 cikin 6 ne kawai. Ya kawo bayanin Abubakar ibn al-Munzir: ajma'a ahlul ilmi ala anna lil jaddati sudusa idza lam yakun lil mayyit ummun. Duk malaman sunna sun ijma'i akan haka. Ita kaka tana samun kaso 1 cikin 6 ne idan mamaci bai bar mahaifiya ba. Kusan duk malaman sunna sun ijma'i akai. Yana cewa in banda wata fahimta da aka samu daga Abdullahi bin Abbas ala annaha bi manzilatil ummi, wannan fahimtar ba a ma la'akari da ita saboda fahimta ce shazza, ta saba ma abin da kusan duk malaman sunna suka tsaya a kai. So wanda ita ce ka'ida game da rabo wanda kakar mutum mace take samu, kakar mutum mace take samu ta kowane gefe, ba bambanci tsakanin gefen mahaifi, gefen mahaifiya. A littafin Majmu'u Fatawa, Mujallar na 31, shafi na 353, Ibn Taimiyya ya yi magana kan wannan hadisin da muka karanta da kuma ainihin matsalar da ta shafi rabon gado na kaka mace. Ya ce faljaddatu wa in summiyat umman, ita kaka ko da ce an kira ta da sunan mahaifiya, amma ba ta shiga hukuncin mahaifiya almazkura fil fara'id. Asalin hukuncin mahaifiya a rabon gado, kaka ba ta shiga ƙarƙashin wannan. Fa udkhilat fi lafzil ummahati, wanda ya taho umuman, inda Allah yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum. Wannan kalma ta ummahatukum ta shafi iyaye, ta shafi kakanni. Walakin Rasulullahi a'ata hasudusa, shi manzon Allah ya hukunta ita kaka mace tana samun kaso 1 cikin 6 ne na dukiyar jikanta. Fasabata mirathuha bi sunnati rasulillah. Saboda haka gadon kaka mace ya tabbata ta hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yunqal anhu lafzun amun fil jaddati. Amma a ce ga wata ka'ida da aka samu daga annabi, ka'ida game da rabon gadon kakanni mata, ba a samu wannan ka'idar ba. Bal warrasa aljaddata allati sa'alathu, wannan kakan da jikanta ya rasu ta zo ga annabi ta ce, ya Rasulallah, jikana ya rasu, me dan samu a gadon shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sudus, shine wanda al-Mughira bin Shu'ba ya ba da labari da kuma Muhammad bin Maslama. Falamma ja'at saniya Ababakar, bayan manzon Allah ya rasu, sai ga ɗaya kakar kuma ta zo wajen sayyidina Abubakar, ce to ni ma ina buƙatar gadon jikana, wato ita ma kaka ce ta ɗaya gefen. Ja'alha sharika li'ula fi sudus, shine Ibnu Taymiyya ya ce sai sayyidina Abubakar ya maida ita wannan kakar ta biyu ta koma ta yi tarayya da wancan kakar ta farko, su yi tarayya akan sudusin nan, ba za a ƙara ma wata sudusi ba. Kaga ya gwada cewa hukuncin kakanni gaba ɗaya yana kan wannan sudusi ɗin ne. Wa qad tanaza an-nasu fil jaddati fa qila la yarithu illa al-isnatani Ummul ummi wa Ummul abi. Akwai malaman da suke cewa to kakanni gadon su yana tsayawa daga biyu ne kawai, uwar mahaifi da uwar mahaifiya, wanda shine fahimtar al-Imam Malik. Saboda shi al-Imam Malik gaba ɗaya zawil arham ya ce ba su ma da gado, zawil arham ba sa cikin masu gado. Al-Imam Malik ya ce tunda an samu nassi daga manzon Allah, annabi ya ba ma kaka kashi 1 cikin 6, to la shakka idan aka yi mutuwa ya zama babu magada sai kaka mace, to kakan nan za a dubi ta gefen baban kaka ɗaya, ta gefen mahaifiya kaka ɗaya, su kaɗai ne za su yi gado. To wasu malaman suna ganin yana iya fin haka, amma dai ba a samu ƙa'ida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tabbatar da hukuncin da ya shafi kakanni gaba ɗaya ta sashin gado ba. Sai mu karanta hadisi na gaba. Wa an al-Miqdam bin Ma'di Karib, an karbo hadisin daga al-Miqdam bin Ma'di Kariba radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al-Miqdam ya ce manzon Allah ya ce, al-khalu warithu man la waritha lahu, kawu mai gadon mara magaji ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawu mai gadon mara magaji ne, wato kawu yana gadon mutumin da ba shi da magaji. So kaga a nan ashe kawu ya shiga cikin zawil arham. In an ce ba shi da magaji, babu ashabul furudi, babu al'asaba. Don haka ka'idar gado ta zawil arhami, gado ta ma'abota zumunci baya tabbata sai an rasa ashabul furudi, kuma sai an rasa al'asaba. Ya ce a kharajahu Ahmad, al'imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wal arba'a, haka ashabu sunan mutum huɗu sun ruwaito hadisin. Yana Sunan Abi Dawud, babun fi mirathi dhawil arham, sunan babin da al'imam Abu Dawud ya kawo hadisin, gadon ma'abota zumunci su ne zawil arham. An al-Miqdam qala qala Rasulullah, al-Miqdam bin Ma'di Karib Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man taraka kallan, man taraka kallan fa ilayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya bar nauyi to a kawo gare ni. Mutum ne ya rasu, yana gaya masa habbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rasu musulmi sai ya bar nauyi, nauyi na iyali, nauyi na basussuka bayan da za a biya, sai Annabi ya ce ku zo ku same ni, ni zan biya mishi. Shi yasa ya ce ilallahi wa ila rasulihi. Wannan shine lafazin hadisin da ya zo a Sunan Abi Dawud. Amma shi Ibnu Hajar ya datse hadisin sai ya ɗauko mahallu shahid kawai, alkhalu warisu man la warisa lahu. Amma hadisin yana da ɗan tsayi. Annabi yana bayani game da matsayinsa ga al'ummar shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan mutum ya rasu a zamanin shi, aka samu wani sahabi ya rasu sai ya bar kallan, ya bar addaina wal iyala, shine ake nufi da alkallu, ya bar nauyi, ya bar iyalai da yawa, ya bar basussuka ana bin shi. Sai manzon Allah ya ce ilallahi wa ila rasulihi, wannan nauyi da musulmin nan ya mutu ya bari a ɗauko a kawo ma Allah da manzo, saboda haka ni zan biya mar basussuka, ni zan ɗauki nauyin iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man taraka malan, wanda ya mutu sai ya bar dukiya kuma, faliwarasati, to wannan dukiya ta masu gadon shi ne, kar a kawo min. Idan mutum ya rasu ya bar ɗawainiya, abin da ya shafi basussuka da iyali, Annabi ya ce to a zo gurina. Amma idan mutum ya mutu ya bar dukiya, to ta masu gadon shi ne. Sai Annabi ya ce wa ana warisu man la warisa lahu, ni mai gadon wanda ba shi da magaji ne. A aqilu lahu wa arisuhu, ni zan biya mar diya idan wani abu ya faru, kuma ni ne wanda za gaje shi. Wal khalithu warisu man la warisa lahu, shine sai manzon Allah ya ce kuma kawu mai gadon wanda ba shi da magaji ne. Ƙarshen maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake nuna cewa ashe kawu yana iya gado. Hadisin yana Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud. Ya ce siwa Tirmizi, amma banda al'imamu Tirmizi. Al'imamu Tirmizi bai kawo hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib ba, amma ya kawo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisin Aisha wanda yana Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhalu warithu man la warisa lahu, kawu yana gadon mara magaji, mutumin da ba shi da mai gado, idan ya rasu ya bar kawu kadai, to kawun zai gaje shi. To kaga an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ta hanyar al-Miqdam bin Ma'di Karib, ya zo ta hanyar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Shine al-Imam Tirmidhi ya ce waqtalafa fihi ashabun nabi, game da hukuncin kawu nan ma an samu saɓani a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fawarrasa ba'dhum al-khala wal khalata wal amma, akwai sahabbai da suke ganin kawu da inna da kanwar mahaifi suna gado, akwai waɗanda suke ganin ba sa gado. Sai ya ce to amma in ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da akasarin malaman sunna, ya ce ila hadal hadis zahaba aksaru ahlil ilmi, akasarin masana suna aiki da wannan hadisi fi taurithi zawil arhami, suna cewa ba ma kawu kadai ba, duk wanda zumunci ya haɗa ka da shi yana iya yin gadonka, illa ƙa'idar gadon idan an rasa ashabul furud, an rasa al'asaba, to zawil arhami suna iya samun gado. To amma daga cikin sahabbai akwai Zaidu bin Sabit, falam yuwarrishum. Zaidu bin Sabit shi bai yarda cewa zawil arhami suna samun gado ba, waje alal miratha fi baitul mal. Saboda haka sai ya ce idan ma mutum ya mutu sai zama ya bar kawunsa ne kadai, to kawun ba zai samu gado ba, sai dai a ɗauki dukiyar a kai ta baitul mali. To wanda ita ce fahimta da Limamu Malik shi kuma ya ɗauka. Ibn Hajar ya ce wa hassanahu Abu Zur'atar Razi Wannan hadisi da muka karanta akan cewa kawu yana gadon wanda ba shi da mai gado, Abu Zur'atul Razi ya inganta isnadinsa, wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Al-Imam Ibn Hibban ya inganta shi da kuma al-Imam al-Hakim. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, shine hadisi na 2901. Kamar yadda muka ce, hadisin yana da ash-shawahid, yana da ash-shawahid. Ibn Hajar a nan ya kawo hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib, ya ce hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib ashabu sunan al-arba'a sun ruwaito shi in banda al-Imam Tirmizi, kuma gaskiya ne. Amma shi al-Imam Tirmizi ya kuma kawo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda hadisin Aisha lafazin ya zo ɗaya da lafazin da ya zo cikin hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib. Sannan akwai ashahid guda wanda shine hadisi na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. وما جئت تامة الصلاة القائمة آية محمد. الحمد لله. Hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib yana tabbatar da cewa kawu yana samun gado. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai da yawa sun inganta hadisin yadda Ibn Hajar ya kawo sunayensu, kamar Abu Zur'atul Razi, kamar Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2901. Sannan hadisin ya samu ashahid ta riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita ma Aisha ta ba da labarin hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhalu warithu man la waritha lahu. Kawu yana gadon mutumin da ba shi da mai gado, mara magaji. Kawu yana iya gadon mara magaji. Amma in ka lura da wannan lafazi yana nuna cewa kawu yana cikin zawil arham, domin duk mutumin da za a ce zai yi gado amma ga sharaɗi, su kaga sai in an rasa sharaɗin kafin ya samu gado. Annabi ya ce mara magaji gaba ɗaya, wato babu mai gadon mutumin min ashabil furud, babu mai gadonsa min al'asaba. Ya zama mutum ya rasu ba shi da wani mai gadonsa sai kawun shi. Manzo Allah ya ce to kawun zai iya gado. Ashe kaga sharaɗin sai an rasa kowa kafin kawu zai gado.
Ya zo cikin hadisin al-Miqdam bin Ma'adi Karib, ga hadisin Aisha. To sai ya kawo mana daga cikin ash-shawahid, shine hadisi na gaba, wanda wannan hadisin yana ƙarfafa cewa ashabul furud, zawil arham, suna yin gado. Wa an Abi Umamata bin Sahlin, an karbo hadisin daga Abu Umamata bin Sahlin radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Ƙala, ya ce kataba ma'i Umar, kataba Umaru ila Abi Ubaidata. Haka ne, akwai hadisin da ya zo da kataba ma'i Umar ila Abi Ubaida radiyallahu anhu. Wato Sayyiduna Umar ya rubuta takarda ya aika ma Abu Ubaida, Abu Ubaida bin Jarrahi, Allah ya kara musu yarda. Anna Rasulallahi qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu wa rasuluhu maula man la maula lahu. Allah da manzonsa su ne masu jibintar wanda ba shi da mai jibintar shi. Wal khalu warithu man la warisa lahu, kuma kawu shine mai gadon wanda ba shi da mai gado. Idan aka ce Allah da manzo suna jibintar wanda ba shi da mai jibinta, misali a ka'ida ta musulunci, idan mutum ya yi laifi, idan aka samu mutum ya kashe wani kisa na kuskure, idan aka samu kisan kuskure, to dole za a biya diya. Ita wannan diya ba wanda ya kisan ne kaɗai zai biya ba, danginsa ne za su biya. Dangin su za su haɗu su biya wannan diyar. To sai ya zamanto mutum ya yi kisa gaba ɗaya ba shi da dangi. Shine abin da annabi ke nufi da malla maula lahu. Mutum ya yi kisan kuskure, danginsa ya kamata su haɗa kai su biya mar diya, sai zamanto shi ba ma da dangi. Shine sai manzon Allah ya ce duk mutumin da ba shi da dangi, to Allah da manzo su ne masu jibintarsa. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Idan wani musulmi aka samu diyar kisan kuskure tana kansa, kuma gashi ba shi da ‘yan uwa, sai manzon Allah ya ce a zo a same ni, ni ne gatansa, wato ni ne zan taimaka a biya wannan diya a madadinsa. So wannan yana nuna maka yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da al'ummar shi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da al'amarin musulmai gaba ɗaya. Idan kana da rai ya zamanto baka da wata gata, annabi ya ce to ni ne gatanka. Idan ka mutu aka samu ka bar iyalai da yawa, ka bar basussuka, manzon Allah ya ce a zo guri na zambiya. Haka annabi ya ta yi har Allah ya karɓi ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi watsi da al'amarin al'ummarsa ba. To shine sai annabi a ƙarshen magana ya ce wal khalu warithu man la warisa lahu, kuma kawu yana gadon wanda ba shi da mai gado, wato kawu mai gadon mara magaji ne. To kaga an samu hadisi na uku kenan. Na farko al-Miqdam bin Ma'di Karib, mun ce akwai ash-shahid ta hadisin Aisha wanda yana Sunan Tirmizi. To sannan kuma ga hadisi na uku, hadisin Abu Umama bin Sahal. Yace rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, yana al-Musnad, hadisi na 320, 325. Yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad, abin da ya faru shine hadisin Abu Umama bin Sahal bin Hunayf, kataba Umar ila Abi Ubaidata bin al-Jarrahi. Sayyiduna Umar ya rubuta takarda ya aika ma kwamandansa na yaƙi, shine Abu Ubaida, Abu Ubaida bin al-Jarrahi. Abinda wasiƙar ta ƙunsa, wasiƙar Sayyiduna Umar lokacin Sayyiduna Umar yana halifa, shine shugaba, ya ce allimu gilmanakum al'auma wa muqatalatakum ar-ramya. Sayyiduna Umar ya rubuta wasiƙa ya aika ma kwamandansa, ya ce a koya wa matasa harbi, a koya musu harbi, harbi da kifiya, sannan kuma a koya musu ninkaya, domin Larabawa ba su da koguna, ba su da rafuka. Misali in ka tafi Makka ba ka gani, in ka je Madina ba ka gani, saboda haka Balarabe bai saba da ya shiga ruwa yana ninkaya ba. To yanzu musulunci ya yi faɗi, sai an ƙetare ruwa kafin a je wata ƙasa.
Wata ƙasar ma a cikin teku za a yi yaƙin. Idan Balarabe bai koyi ninkaya ba, ba zai kai labari ba. Shine sai na Umar ya ce, to Abu Ubaida, al'amarin ya fara tsananta, saboda ka koya wa matasa harbi da kifiya da kuma ninkaya, wato iya ruwa. Fakanu yaktalifuna illa al-agrad. Saboda haka sai matasa fa aka sa su a gaba ana ta training a zamanin Sayyidina Umar. Ana training, in an fita bayan gari ana koyon harbi. Faja'a sahmun garbun ila gulamin faqatalahu. Ana nan a bayan gari ana ta koyon harbi, sai ga wata baƙuwar kifiya ta zo ta samu wani matashi ta kashe shi. Idan aka ce baƙuwar kifiya, ba a san ta ina ta fito ba, ba a san waye harbo ta ba, tunda an fita ne ana koyon harbi, kasan yana iya faruwa. Saboda haka kifiya ta zo ta samu wani saurayi ya rasu. Falam yujad lahu aslun, an yi ta ƙoƙarin a gane kifiyar waye, ba a gane ba. Wa kana fi hajri khalil lahu, shi wannan yaro da ya mutu a wajen tirenin na harbi din, sai zama dama can ba shi da iyaye, kawunsa ne yake riƙe da shi, a wajen kawunsa yake. Saboda haka sai Abu Ubaida ya rubuta takarda ya aiko masa Sayyidina Umar, anna rajulan rama rajulan bi sahalin faqatalahu. Ya amiral muminin, ka ce mu riƙa koya wa matasa abin da ya shafi ninkaya da kuma harbi, to ga abin da ya faru, an samu kifiya ta zo ta harbe wani yaro, ba a san waye wanda ya kashe shi ba. Walaysa lahu warisun illa khalun, ba shi da kowa sai kawunsa, dama a hannun kawun nashi yake. Shi Abu Ubaida ya aiko takarda ya aiko masa na Umar, saboda haka ya za a yi? Fakataba fi zalika Abu Ubaida bin Jarrah ila Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma. Dama Sayyidina Umar shi ya ba da umarni a ringa hakan. Gashi ana yin training, wani yaro ya rasa ransa, yana hannun kawunsa. Shi wannan saurayi waye zai gaje shi? Shine Abu Ubaida ya aika masa Sayyidina Umar. Fakataba Umar, sai Sayyidina Umar ya rubuto amsa ya aika ma Abu Ubaida, anna Rasulallahi qala, manzon Allah ya ce, Allahu wa rasuluhu maula man la maula lahu. Allah da manzonsa su ne masu jibintar wanda ba shi da mai jibintarsa. Wal khalu warisu man la warisa lahu. Manzon Allah ya ce kawu yana gadon mutumin da ba shi da mai gadonsa. So kaga an samu hadisi na uku, ga hadisin da muka karanta na al-Miqdam bin Ma'di Karib, ga hadisin Aisha, ga kuma hadisin Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar da kansa ya aika Abu Ubaida ya ce ga abin da manzon Allah ya faɗa. So ashe kenan kawu yana gado, kawu yana samun gado. Shine ya ce wal arba'a, bayan al-Imam Ahmad, ashabu sunan al-arba'a su rawaito wannan hadisi siwa Abi Dawud, in banda al-Imam Abu Dawud. Wa hassanahu Tirmizi, kuma al-Imam Tirmizi ya ce isnadin hadisin nan yana da kyau, shine hassanahu. Yana babu ma ja'a fi mirasil khali, kuma hadisin yana as-Sunan al-Kubra da al-Imam an-Nasa'i da kuma Sunan Ibn Majah. Yace wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin shi ma. Fa huwa sahihun bi shawahidihi as-sabiqa. Saboda haka hadisin nan ai Ibn Hajar ya kawo su ne a jere a wuri guda saboda ya ƙarfafa su, ya tabbatar maka kawu yana iya gado. Amma ta ya za a yi kawu ya yi gado? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan babu wani mai gado sai kawun, to kawu zai gado. Shine ma'anan alkhalu warithu man la warisa lahu. Kawu mai gadon mara magaji ne. Idan mutum ba shi da mai gadonsa, to kawu yana iya gadon shi. So waɗannan dalilai da muka karanta, in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta a yau, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kaka mace tana gado, amma an sa mata ƙa'ida. Akwai ƙa'ida in ka dubi ƙarshen hadisin. Ga hadisai da muka karanta, kawu yana gado, amma an samar ƙa'ida. Waɗannan ƙa'idoji da aka sassa su suka tabbatar da waɗannan mutanen gaba ɗaya suna cikin zawil arhami. Domin zawil arham su ne waɗanda ba sa cikin ashabul furud, ba sa cikin al'asaba.
Ba sa cikin waɗanda Alƙur'ani ya bayyana suna da rabo idan an mutu, shi su ake kira ashabul furud. Ba sa cikin al'asaba, su ne waɗanda Annabi ya ce idan an gama ba ma ashabul furudi an samu ragowa, sai a nemi namiji, wannan namijin aula zakarin sai a bashi, wanda su ne ake kira al'asaba. Al'asaba yana iya zuwa hatta mace, tunda akwai al'asaba bin nafsi, akwai al'asaba bil gairi, akwai al'asaba ma al gairi. Dama hukuncin da ya fi wahala a gado shine gefen al'asaba. An rasa mai gado cikin zawil ashabil furud, an rasa mai gado cikin al'asaba, to sai a koma zawil arhami. Shi yasa kowane hadisi muka karanta zaka ga a ƙarshensa akwai ƙa'ida. Kaka mace tana samun gado, sai Annabi ya ce idan uwar mamaci ba ta da rai. Da shi kaga kenan inda uwar tana da rai, kaka ba za ta samu ba. Manzon Allah ya ce kawu yana samun gado, sai manzon Allah ya ce idan babu magaji ga mamaci. Kaga alkhalu warithu man la warisa lahu. Idan akwai magaji fa ba a sa kawu a ciki. Saboda haka yasa shi kawu yana cikin zawil arhami ne, kuma hatta ta gefen ɗaura aure ba a sa shi. Idan kawu ya ɗaura aure ba tare da izinin wato makusantan wannan mutumin macen ba, auren bai inganta. Auren bai inganta. A matsayin kawu kawai ya walici mace ba zai yi ba. Ƙa'ida ne sai ta rasa waliyai makusanta kafin nan inda izini kawu zai iya zama wakili na waliyi, amma baya cikin auliya. A littafin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, ya juz'i na 6 shafin 235, kamar yadda muka ce an samu saɓani game da gadon ashabul zawil arham. Zawil arham na ƙirga su a farkon karatu, su ne waɗanda mace ke tsakaninka da su ta wajen zumunci, akwai mace a tsakaninka da su. Shin suna gado ko ba su gado? Fa aksaru sahaba, akasarin sahabban manzon Allah, kamar Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abu Ubaida bin Jarrah, Mu'az bin Jabal, Abu Darda'i, Abdullah bin Abbas, wanda riwaya da ta fi shahara kenan daga Abdullah bin Abbas, ya rauna tawritha zawil arhami. Waɗannan manyan sahabbai duk sun ce zawil arhami suna samun gado, saboda waɗannan hadisai da muka karanta. Kawu yana iya gado, kakarka mace tana iya gado, jikarka ta gefen ‘yarka mace tana iya gado. Amma ka'idar ita ce sai an rasa magada karkab sannan su za su zo. Wannan ita ce ka'ida wanda in ka dubi duk hadisan da muke karantawa akwai ka'idar ƙarshen kowane hadisi. Idan ka dawo gefen tabi'ai, mina tabi'in akwai Alqama, akwai al-Imamun Nakha'i, akwai Shuraihun al-Qadi, akwai al-Hasan al-Basri, akwai Muhammad bin Sirin, akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai Mujahid bin Jabr. Waɗannan duk manyan tabi'ai ne, su ma sun tabbatar da zawil arhami suna gado. Ka'idar dai ya zamanto an rasa ashabul furud, an rasa al'asaba. Hakanan al-Imamu Abu Hanifa, wanda duk wannan ita ce fahimtar su. To amma daga sahabbai din sai aka samu Zaidu bin Sabit. Zaidu bin Sabit masani ne ƙwarai daga cikin sahabban manzon Allah, amma shi fahimtarsa sai ta saba ma akasarin sahabban manzon Allah. Masani ne da shi da Abdullahi bin Abbas, dan akwai fahimtar da aka samu shazza ta Abdullahi bin Abbas cewa la miratha li zawil arhami. Zaid bin Sabit da Abdullahi bin Abbas su biyu suka ce in dai zawil arhami ne ba su da gado, ba su da gado. Ya za a yi da dukiyar? Suka ce yuda'ul malu inda sahibil fardi, inda adami sahibil fardi wal asaba, inda adami sahibil fardi wal asaba yuda'ul malu fi baitil mali. Misali idan mutum ya rasu, da ya rasu sai ya bar kawunsa, kamar yadda ya faru zamanin Sayyidina Umar ɗin nan. Kaga yaron nan kifiya ta zo ta same shi ya faɗi ya mutu, dama a hannun kawun yake. Sai aka samu yaron yana da dukiya, sai suka ce dukiyar ba ta kawun ba ne, a kai ta baitul mali.
Kaga kenan kawu ba yadda za a yi gado. Wannan ita ce fahimtar Zaid bin Sabit. To wannan fahimtar ita ce al-Imam Malik ya ɗauka, ita ce fahimtar da ake aiki da ita a yammacin Afirka, don ita ce masaba da kotuna suke la'akari da shi. A masaba ta al-Imam Malik, ashabul furud da al'asaba su ne kaɗai magada. Don haka idan aka samu wani yana cikin zawil arhami, ba zai gado ba. Amma al'imamu Shafi'i shi ma haka yana da fahimta irin ta al'imamu Malik, amma shi ya sassauta, ya ce idan a ƙasan akwai baitul mali, to kar a ba ma zawil arhami abin da aka samu na dukiyar gadon, sai dai a sa shi a baitul mali. Amma idan a ƙasar babu baitul mali, to kaga kenan sai a ba ma wannan ɗin a rashin baitul mali. Wanda wannan fahimta ita ce ta al'imamu Malik. Kuma in ka dubi hujjoji waɗanda malamai suka tabbatar akan cewa zawil arhami suna gado, hujjojin suna da yawa. Ga hadisan nan da muka karanta a jere, hadisin da ya shafi gadon kaka mace game da jikanta, don tana cikin zawil arham. Sannan ga hadisai da suka zo da bayanin kawu yana iya samun gado, wanda shi ma yana cikin zawil arham. In ka dubi Nailul Autar, al-Imam Shaukani rahimahullah a juz'i na 6 shafin 180 ya yi magana filla filla game da mushkila da aka samu ta wajen rabon gado na kaka da kuma zawil arhami. Ya ce in ka dubi umumul adilla min alquran, in ka dubi alqur'ani kansa, kamar misali Suratul Anfal aya ta 75, Allah Maɗaukaki ya ce wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wannan yana Suratul Anfal. Ko da dai aya ce da take magana umuman akan muminai gaba ɗaya, amma hakika wannan yana gwada cewa idan mutum akwai zumunci tsakaninka da shi, to ai ya fi kusantar ka akan a ce gaba ɗaya ma babu alaƙa tsakaninku. Ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, aula bi ba'd. Wane ya rasu bai bar ashabul furudi ba, bai bar al'asaba ba, amma ya bar zawil arhami. Shi kuma Allah ya ce aula bi ba'din, ya fi a ce babu ai, ya fi a ce babu, ya mutu babu kowa sai kawu, to ai ya mutu da wani kuwa. Wanda ya bar kawu aula bihi, ya fi cancantar a ce ya fi wanda zai mutu bai bar kowa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan al'imamu Shaukani ya ce kuma da ayar da ta zo a Suratun Nisa'i, in ka dubi wannan aya tana nuna cewa zawil arhami za su yi gado, domin Allah Maɗaukaki ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Sai Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasura. Anan Allah Maɗaukaki ya ce maza suna samun rabo daga abin da iyayensu suka mutu suka bari, wal aqrabuna, da mafi kusanci. In aka ce mafi kusanci, ashe hatta zawil arhami sun shiga mafi kusanci. Idan aka ce wane ya rasu bai bar kowa ba sai kawu, to ai shine mafi kusanci. Kuma Allah ya ce za a samu gado tsakani. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasur, komi kankanta komi yawa. Idan aka ce an yi mutuwa ba a cewa banda mace, wannan haramun ne, al'ada ce mara kyau. A ce ai wannan gado na maza ne banda mata, Allah bai yadda ba. Allah ya ce komi kankantar abin da aka mutu aka bari, maza na da rabo, mata na da rabo. To a cikin bayanin sai Allah ya nuna cewa wal aqrabuna, mafi kusanci ga mamaci suna samu. Ashe kenan ashabul furud suna cikin al aqrabun, al asaba su ne mabiya bayan su, sai wa? Sai zawil arhami, su ma al aqrabuna ne. Shine al-Imam Shawkani ya ce lafdhur rijali wan nisa'i wal aqrabin yashmaluhum. Idan aka ce maza Mata, al'aqrabuna, ya hada hadda zawil arham. Don haka in ka hada da waɗannan hadisai, wal ahadisu fiha ma taqaddam min al maqal, ko da dai hadisai din an samu waɗanda suke da isnadi masu rauni, amma da yawa malaman hadisi sun inganta su. Amma al-i'tizaru an ahadith al-babi bima fiha min al-maqal faqad arafta man sahahaha min al-a'imma. Yace idan ma wani ya ce maka hadisai da muka ƙirga din na ai ana cewa suna da rauni, ya ce to ai Ibnu Hajar ya ƙirga maka fitattun masana hadisi a tarihi waɗanda suke ce maka wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta ba. Ya ƙirga sunayensu, Ibnu Hajar ya nuna maka cewa sun ce hadisan sun inganta. So kaga kenan hujjan ta fi tabbata ga mutumin da yake cewa zawil arhami suna gado, amma sharaɗi idan babu ashabul furud da kuma al'asaba. Akwai abubuwa guda uku waɗanda za mu duba kafin mu dakata insha Allah. Na farko shine sifatu tauris, yaya ake raba gadon ashabun, wato zawil arhami. Sifatu tauris wanda ya zo cikin Raddul Muhtar, yana mujallar na 6, shafi na 792. Wato shi mutum in ka lura za ka ga yana da sassa kashi huɗu. Saboda haka malamai suna la'akari da waɗannan sassa ta wajen bayanin gadon mutum. Na farko shine juz'ul mayyiti, thumma asluhu, thumma juz'u abawaihi, thumma juz'u jaddaihi aw jaddataihi. Wato abin da ake nufi, yuqaddamu juz'ul mayyit, idan mutum ya rasu, farkon abin da ake la'akari da shi shine tushensa. Da zaran mutum ya rasu, abin da ake dubawa auladul banati wa auladu banatil ibni wa isafal. Wane ya rasu bai bar ‘ya'ya ba, amma sai a dubi ‘ya mace fa ya bari. Ba za a fara duba saman shi ba, sai an dubi ƙasan shi. Ƙa'idar farko kenan, za a fara duba ƙasan shi. An san ya mutu ba shi da ‘ya'ya maza, yana da ‘ya'ya maza magana ta ƙare, amma sai ya zama ya mutu babu ‘ya'ya maza, babu ma ‘ya'ya mata ɗin, amma kuma akwai ‘yar ‘yarsa, jikarsa kenan ta gefen ‘ya mace, ai tana cikin zawil arhami. Abinda muka gabatar da bayani akai shine idan kana da ‘ya mace, duk yaran da ta haifa ba sa gadonka, saboda suna cikin zawil arhami a ka'ida ta Malikiya. Amma bisa waɗannan dalilai da muka karanta, yana nuna cewar za su iya gadonka a rashin magada, don shine abin da muka fahimta ta hadisai da muka karanta ɗin nan. To don haka idan mutum ya rasu, farkon abin da za a duba ta ƙasan shi, ya bar ya mace, a ce ya bar ya mace, akwai jikoki, ko da a ce ba ta ɗan ɗansa namiji ba, ta ya mace, to su za a fara gabatarwa. Ana fara la'akari da ƙasa na mutum, wa in safalu. Sannan na biyu, summa asluhu, sannan sai a dubi ainihin asalin shi kansa mamaci ɗin. Wa humul jaddul fasid wal jaddatul fasida wa in alau. An fara duba ƙasan shi, wane ya rasu ba shi da magada, ashabul furud, babu al'asaba, sai zawil arhami. Zawil arhami su ne ‘yassa mace ta haifi ‘ya'ya, waɗannan zawil arhami ne. To amma su za a fara gabatarwa. Sai aka duba sai aka ga ai bayi ma da ‘ya mace, su kaga ƙasan shi babu wani kenan. To sannan sai a dubi saman shi. Saman shi da za a duba, tunda bai bar mahaifi ba, inda ya bar mahaifi yana da magada kenan. Sai aka samu bai bar kaka namiji ba, inda ya bar kaka namiji yana cikin al'asaba. Kaga babu ashabul furud, babu al'asaba, kenan za a samu kaka mace. Su kaga sai an rasa jikarsa mace, sannan a dubi kakarsa mace. Wannan shine mataki na biyu. Summa asluhu al jaddul fasid wal jaddatul fasida wa in alam. Summa juz'u abawaihi. Idan aka dubi sama sai aka samu babu kaka ɗin, bai bar iyaye ba, ƙasan shi babu, saman shi babu, to sai a dubi reshe. Reshe auladul akhawati li abawaini aw li abin. Inda a ce ya bar ƙani kowa, ba za a ce wannan yana ce ya bar zawil arhami kawai ba, domin idan aka ce wani ya bar ƙani, ya bar wa, Waɗannan suna cin al'asaba. To sai zama bai bar ƙannai ba, amma ya bar auladul akhawati, ya bar yassa mace ko ƙanwarsa ta haihu, yassa mace ko ƙanwarsa ta haifi yara, to sai a dubi wannan gefe. Amma kaga daga mutuwar shi ba za a fara duba ‘ya'yan yassa ko ƙanwarsa ba, sai an fara duba jikokinsa. Idan ba a samu ba sai a dubi saman shi, kakanninsa. Idan ba a samu ba sai a dubi gefe, ‘ya'yan yassa ko ƙanwarsa. Wa auladil ikhwa wal akhawati lil ummi, ko da sun haɗa uwa ne kaɗai ko uba da uwa, ko kuma sun haɗa uba kaɗai, ‘ya'yansu, to waɗannan su za a fara gabatarwa. Summa juz'u jaddaihi, idan aka rasa to sai a dubi kuma ta gefen baffanninsa. Kaga kenan ‘ya'yan ‘yan uwansa suke fara zuwa kafin ‘ya'yan baffanni da kawunnai. To farko ƙasar mutum za a fara duba, sannan saman shi. Idan an rasa sai a komo sassansa, shine kamar ‘ya'yan yayu da ƙannai. Idan an rasa fa sai a koma ‘ya'yan kawunnai da ‘ya'yan baffanni. Amma idan akwai ‘ya'yan ƙannai da yayu, ba a la'akari da ‘ya'yan baffanni da kuma kawunnai. So waɗannan su ne matakai guda huɗu wanda ƙa'ida ne idan za a dubi rabon gado na zawil arham sai an yi la'akari da su, wanda in an samu gefe guda to ya wadatar. Na biyu shine malamai suke cewa yanda ake rabo ɗin, akwai abin da shi akasarin malamai suka ɗauka wanda su ake kira ahalut tanzili. Ahalut tanzil wannan su ne mafi yawa waɗanda ke ganin idan aka yi rasuwa, lokacin da aka duba cikin 'yan uwan mamaci babu ashabul furudi, babu al'asaba, sai dai zawil arham. To waɗannan zawil arham ɗin hukuncin da za a musu shine za a saukar da su ne. Kamar misali da mutum ya rasu sai ya zamanto ya bar jikarsa, to jika za ta hauro ta zo matsayin yassa. Kaga kenan ta sauko ainihin matsayin yarsa a maimakon a mata hukunci a matsayin jikarsa. Wannan shine hukuncin da za a yi. Don haka ba za a yi la'akari da cewa jikarsa ce kawai ba, za a ɗauko ta ne a matsayin kamar yarsa. Wanda wannan shine abin da akasarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka, faman ba'dahum, da waɗanda suka biyo bayansu, kuma ita ce fahimta mafi inganci wanda malaman sunna suke riko da ita. Sai abu na biyu, sai abu na uku, wato shine cewar ana la'akari da mafi kusanci. Idan akwai mafi kusanci ga mamaci, to wanda yake nesa ba zai samu gado ba da'iman, wanda shine abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana cewa kaka tana gado idan babu uwa. So kaga ita kanta kakar mahaifiyarta ma ba za ta yi gado ba idan akwai ta. To haka ne idan akwai na kusa, na nesa baya gado. Yahjubul qaribul ba'ida in kanu fi jihatin wahida, in dai ta nahiya guda ne, gefe guda. Ka ibn khalin yahjubu ibn ibn khalin, kamar misali akwai dan kawu, to jikan kawu ba zai samu gado ba tunda akwai dan kawunsa. To ana la'akari da mafi kusanci ga shi mamaci, wanda yake kusanci ga mamaci shi yafi samun gado akan wanda ke nesa. To shine al-Usaimin a sharhin da ya rubuta na Bulugul Maram mai suna Fathu Zil Jalal wal Ikram, yana mujallar na 4 shafi na 352, ya ce khulasatul kalam, a taƙaice waɗannan hadisai suna karantar da mu da farko aljaddatu, kakanni mata suna samun gado. Anna alladhi yarisu Ummul umma wa in alat umuma, Ummul abi wa in alat umuma, wa hadha bil ittifaqi. Duk malaman sunna sun yarda cewa abu na farko game da waɗannan hadisai, malaman sunna sun yarda cewa kaka tana samun gado, kakan nan ta gefen mahaifi ko ta gefen mahaifiya. Amma ga ka'ida, idan babu mahaifiya. Wannan duk malaman sunna sun yi ittifaki a kai, wanda wajibi ne musulmi ya san da wannan. Idan aka ce an yi ittifaki, to babu yadda za a yi kai hukunci kuma ka dace, matuƙar ba ka saba ma wannan abin da malaman sunna suka tsaya mishi.
To sannan sai ya ce wa huwa min adillati ma yuwarisu wa min adillati bi ghairi warisin lam taris. Yace kaifa nuwazzi'u sudusa idza kunna fi manzilatin wahida fa huwa bainahunna. Yanda ake rabo idan sun zama zawil arhami suna gefe ɗaya, to ana raba musu ne, darajar su ɗaya sai a raba musu, kamar yadda ya faru zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar. Kaka ta gefen baba ta zo, Sayyidina Abubakar ya ba ta kashi 1 cikin 6. Kaka ta gefen mama ta zo, Sayyidina Abubakar ya ce to wannan kashi 1 cikin 6 shine dai za ku raba. Kaga saboda darajar su ɗaya ce, don haka ba za a sake ba mu wancan kaso 1 cikin 6, wannan ma kaso 1 cikin 6 ba. Wa in kanat ihdahunna adna fa huwa laha wahdaha. Idan aka samu wanda tafi kusa da shi mamaci, to ita kadai take ɗaukan wannan ɗin. Idan ta fi kusa da mamaci, to ta hana na nesa ya samu gado ɗin. Shi ne ce daga cikin fa'idojin waɗannan hadisai da muka karanta, yushtaratu fi mirasil jadda Allah ya kuna dunaha ummin. Ƙa'ida ce kaka ba za ta samu gado ba idan akwai mahaifiya. Fa in kana dunaha ummun fala mirasa laha. Idan ya zama akwai mahaifiyar mamaci, to kaka ba ta samun gado. Waɗannan hadisai sun karantar da mu haka. Li'anna al'umma tahjubuha. Idan aka ce mamaci ya bar mahaifiya, to duk kakanninsa ba su samun gado ta kowane gefe, da gefen ita mahaifiyar da gefen mahaifinsa, kaka mace ba za ta samu gado ba. Wa yatafarra'u ala hadhihi al-akhira anna al-ulya min al-jaddati mahjuba bid-dunya. Wanda kuma wannan ka'idar da annabi da ya zo cikin hadisin akan cewa iza lam yakun dunaha ummun, kaka tana samun gado idan ba mahaifiya. Sai malamai suka gane, to idan ko akwai mahaifiya kaka ba ta yi gado ba, to uwar kakan ba za ta yi gado ba idan akwai kaka, kakan kakan ba za ta yi gado ba idan akwai uwar kaka. So haka duk sa'ilin da aka samu mafi kusa da mamaci, na nesa ba zai yi gado ba, saboda wannan kalmar da ta zo cikin hadisin. So idan aka ce kaka kuwa a nan ana maganar kaka mace wanda ya shafi kowane gefe. Hiya Ummul ummi wa Ummul abi wa in alauna, mahaifiyar mahaifi, mahaifiyar mahaifiya, su ne ake magana a kai. Dukansu suna samun gado a rashin magada. Ya ce ala kulli halin hadha alhadisi yadulluna ala anna lil jadda tarithu sawa'un kana min qibali al abi aw min qibali al ummi. Abinda hadisin yake karantar da mu na farko, kaka tana samun gado ta kowane gefe, ko da gefen mahaifi ko gefen mahaifiya. Wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta, wanda wannan ƙarƙashin haka aka gano cewa zawil arham warisuna. Shine abin da al-Usaimi nake faɗa, ya ce hadisan nan abin da suke karantar da mu, zawil arhami suna samun gado. Kaga kenan fahimtar masaba ta Malikiya akwai rauni, fahimtar mazhaba ta al-Imamu Shafi'i akwai rauni. Me dalili? Mun ƙirga tun daga sahabban manzon Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, manyan sahabbai, fahimtar su kenan. Dalilin waɗannan hadisan, hatta Sayyidina Umar ya yi hukunci da haka, Sayyidina Abubakar ya yi hukunci da haka. To sai zamanto za a ce zawil arhami ba za su yi gado ba. Wannan ya saba ma nassin hadisi, ya saba ma nassin ayoyi na Alqur'ani. Saboda haka shi yasa malamin ya ce fasahihu anna zawil arhami warisuna, illa dai akwai ka'ida. Me ka'idar gado na zawil arhami? Lakinnahum la yarisuna illa bi sharti alla yujada sahibu fardin wala asibin. Ka'idar gado ta zawil arham, kar a samu ashabul furud. Idan aka ce akwai wani mutum wanda Alkur'ani ya ce zai samu rabo, to dangi baya shigowa. Idan aka rasa ashabul furud, ko kuwa an gama rabo, abin da ya saura al'asaba suke ɗauka. To sai zama mutum ya mutu babu ashabul furud, babu al'asaba, to sai a nemo zawil arhami. Yaya ake ba da gado ma zawil arham? Shine muka yi magana akan mataki huɗu. Ana fara duba ƙasan shi, sannan saman shi, sannan reshensa, sannan ta wajen baffanni da kawunnai. Idan akwai ƙasan shi, to saman shi bai gado. Idan akwai saman shi, to rassansa ba su gado.
Kaman ‘ya'yan yayu da ‘ya'yan ƙanne ba za su yi gado ba idan yana da jikoki ko yana da kakanni. Idan babu su, to sai a koma ‘ya'yan baffanninsa suna iya gado. Kaga duk waɗannan suna cikin zawil arhami. So waɗannan matakai guda huɗu su ake la'akari da su don a dace da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa alkhalu warisu man la warisa lahu, kawu yana gado mutumin da bashi da mai gado. Idan aka ce wanda bashi da mai gado, babu cikin ashabul furud, babu cikin al'asaba. Amma idan akwai a cikin ashabul furud, ba za a ce la warisa lahu ba. So duk sa'ilin da aka ce la warisa lahu, ya nuna cewa yana cikin zawil arham. Idan aka ce babu mai gado ta sashin ashabul furud, ta sashin al'asaba, to kawu ya samu gado. Wal khalu laysa lahu shay'un wa laysa halaka halikun an bintin wa ibni ammin ba'idin jiddan la yattafiqu ma'aha illa fil abi al-ashir wa an khalatin lil binti nisfi fardan wal baqi li ibn al ammi nazil, wanda yake ba da misalai ta inda wato idan aka rasa ashabul furud, aka rasa al'asaba, to dole ne ana la'akari da waɗannan sassa guda huɗu da ne bayanin su akai. Idan ya zamanto akwai jikoki, to waɗannan jikoki su za a fara gabatarwa. Idan babu, sai a dubi saman shi. Idan babu, sai a dubi rassansa, su ne 'ya'yan yayu da 'ya'yan ƙannai. Idan babu, sai a koma 'ya'yan baffanni da 'ya'yan kawunnai. So ana la'akari da waɗannan sassa matakai daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, ya ba mu ladan wannan majalisi, kuma Allah ya gafarta mana kuskurensa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.